Masu sauraro, Assalamu alaikum. Badriya Tijjani Kalarawi ke fatan kun wayi gari lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To, hukumar ƙididdiga a China ta ce tattalin arzikin ƙasar ya ƙaru da kashi 5.4 cikin 100 a rubu'in farko na wannan shekarar. Amurka ta yi Allah wadai da kakkausar suka kan munanan hare-haren da RSF ke kaiwa arewacin yankin Darfur. Masana siyasa a Najeriya sun fara tsokaci kan dambarwar haɗewar jam'iyyar PDP da wasu jam'iyyu wanda ke neman raba jigajiganta gida biyu.
Ko su narke ko kuma abin da ake kira alliance, wato misali a zaɓen 1964, inda kaga jam'iyyu da yawa wasu suka haɗu suka koma NNA.
Rundunar 'yan sandan jihar Kaduna, Najeriya za ta gurfanar da wani uba da ya janyo aka yankewa ɗansa a ƙafa.
Ana zargin shi cewa akwai wani ɗan shekara 8, sai yaron na ya ɗauki biskit wanda bai wuce naira 50 ko 70 ba. Wannan ya sanya shi baban nashi ya samu igiya ya ɗaure mishi ƙafafuwa guda biyu kuma ya watsa mishi ruwan zafi.
To, shirin ya ƙunshi waɗannan da ma wasu rahotannin, amma za mu fara da labaran duniya. Hukumar ƙididdiga a China ta ce tattalin arzikin ƙasar ya ƙaru da kashi 5.4 cikin 100 a rubu'in farko na wannan shekarar. Adadin da ya haura abin da masu fashin baki suka yi hasashe tun da fari. Adadin ya kuma zo daidai da abin da gwamnatin China ke son gani na bunƙasar arzikinta da kashi 5 cikin 100.
Firstly, it's official data, and analysts and economists don't always agree with the numbers.
Sai dai wakilar BBC ta ce ba ko da yaushe ne ƙididdigar gwamnati da masu fashin baki ke zuwa kai ɗaya ba. An kuma samu adadin ne gabanin harajin shugaba Trump. Masu fashin baki na cewa tattalin arzikin zai tafiyar hawainiya a rubu'i na biyu na wannan shekara sakamakon harajin kashi 145 cikin 100 da shugaba Donald Trump ya kakaba kayan ƙasar da ake shiga da su Amurka. Amurkar ta yi Allah wadai da tashin hankalin da ke faruwa a gabashin Sudan wanda ya jefa farar hula da ma'aikatan agaji a sansanonin 'yan gudun hijira a arewacin Darfur cikin ukuba. Ma'aikatar cikin gida ta zargi mayaƙan RSF da kai munanan hare-hare birnin El Fasher. Dubun dubatar farar hula kuma sun tsere daga sansanin Zamzam wanda a baya-bayan nan mayaƙan na RSF suka karɓe iko da shi.
On one side, the main supporters of Sudan's army include Saudi Arabia and Egypt.
Wakilar BBC ta ce a ɓangare guda ƙasashen Saudiya da Masar da Rasha na mara gwamnatin Sudan baya, yayin da haɗaɗɗiyar Daular Laraba da Kenya ke goyon bayan RSF. Jagoran RSF Muhammad Hamdan Dagalo ya ce a yanzu suna ƙoƙarin kafa gwamnati domin tunkarar abokan gaba, wato sojojin Sudan ƙarƙashin jagorancin Janar Abdul Fattah al-Burhan. Shugaba Trump ya yi barazanar cirewa ɗaya daga cikin jami'o'i mafi daɗewa a Amurka, wato Harvard, rigar kariya ta hanyar janye tallafi a daidai lokacin da dangantaka ke ƙara tsami tsakanin gwamnati da shugabannin jami'ar. Tun da fari dai, wato tuni fadar White House ta dakatar da tallafin miliyoyin dalolin da take baiwa Harvard da kuma zarginta da baiwa masu yada aƙidar tsanar Yahuda damar karatu a cikinta. Jami'ar Harvard dai da ta shiga zanga-zangar goyon bayan Falasɗinawa ta ce matakin gwamnatin na rufe kwasa-kwasan da ɗalibai 'yan ƙasar waje ke samu sun saba a ƙa'ida. To, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaban hukumar ƙaura ta duniya ya ce Haiti ta fuskanci ɗaya daga cikin tashin hankali mai hatsari wanda ke buƙatar ɗaukar matakin gaggawa daidai lokacin da sama da mutane miliyan 1 suka rasa mahallansu.
Speaking in the Haitian capital, Port-au-Prince, the IOM chief said criminal gangs.
Wakilin BBC ya ce da yake magana babban birnin ƙasar Port-au-Prince, Amy Pope ya ce gungun 'yan daba ne ke iko da kusan rabin birnin. An tilasta yawancin iyalai tserewa mahallansu, babu ruwan sha da abinci da magani, sai kuma uwa uba tserewa barazanar 'yan daba. Majalisar Ɗinkin Duniyar ta ce sama da farar hula 1,500 aka kashe a Haiti a watanni ukun farko na wannan shekara kan hare-haren da gungun 'yan daba ke kaiwa a ƙasar. Kotu a ƙasar Peru ta yanke wa tsohon shugaban ƙasar hukuncin zaman kaso na shekara 15 bayan samun sa da laifin halasta kuɗin haram. An da yanke wa Ollanta Humala wato hukunci tare da mai ɗakinsa kan laifin karɓar tallafin kuɗin yaƙin neman zaɓe ba bisa ƙa'ida ba daga kamfanin gine-gine na Brazil wato Odebrecht. Ana sa ran Humala da ya jagoranci ƙasar daga shekarar 2011 zuwa 2016 zai zama hukuncin a wani sabon kurkuku na musamman da aka gina inda ake Da tsofaffin shugabannin Peru biyu, wato Alejandro Toledo da shi ma aka samu da karɓar na goro daga kamfanin na Odebrecht a bara, da kuma Pedro Castillo. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Tumadalla, sai kuma rahotanni. Za mu faro daga Sudan. Amurka ta yi kakkausar suka kan rikicin na Sudan wanda ya shafi fararen hula da jami'ai masu ayyukan agaji a sansanoni da dama a arewacin Darfur. Wannan na zuwa ne da yayin da ministocin harkokin wajen ƙasashen G7 masu ƙarfin tattalin arzikin duniya suka buƙaci a gaggauta kawo ƙarshen yaƙin da aka shafe shekaru 2 ana yi. Dubban 'yan gudun hijira dai sun tsere daga sansanin Zamzam da mayaƙan RSF suka ƙwace shi a kwanan nan. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Amurka ta bayyana matuƙar damuwa akan yadda yaƙin na Sudan ya shafi fararen hula da dama. Ma'aikatar harkokin wajen Amurkan ta zargi mayaƙan RSF da zafafa hare-harensu a birnin El Fasher. Shi ma sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce daga mayaƙan RSF har dakarun Sudan duk suna da hannu wajen keta haddin fararen hula a yaƙin. Kakakin ofishin kula da 'yancin ɗan adam na Majalisar Ɗinkin Duniya Ravina Shamdasani ta shaidawa BBC cewa dole ne sauran ƙasashen duniya su haɗa hannu domin kawo ƙarshen yaƙin Sudan.
If the international community were to speak with one voice and say that ICC jurisdiction needs to be expanded across Sudan.
Ta ce idan ƙasashen duniya za su yi magana da murya ɗaya su nemi a faɗaɗa ƙarfin ikon kotun hukunta manyan laifuka ta ICC zuwa Sudan, kuma a gani ƙarara cewa an hukunta manyan jami'ai da aka samu da hannu a wannan laifi, babu shakka za a aike da saƙon cewa wannan zalunci ba zai ɗaure ba, kuma duk masu hannu za su fuskanci hukunci. Matsalar da ita ce mutane na amfana da wannan yaƙi.
The problem is that people are profiting from this.
Ƙungiyar Tarayyar Afirka dai ta ce ba za ta zira ido tana kallo ba har mayaƙan RSF da dakarun Sudan su yi sanadin raba ƙasar. George Moreira da Silva, babban jami'in Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da ayyukan agaji a Port Sudan, ya shaidawa BBC cewa lokaci ya yi da ɓangarorin da ke yaƙi da juna a Sudan za su amince domin zaman tattaunawa.
We need peace, but we also need humanitarian aid to be provided at scale and at speed.
Ya ce muna buƙatar zaman lafiya, amma kuma muna buƙatar samun tallafi mai yawa kuma cikin gaggawa. Yana da kyau a samu tattaunawa ta haƙiƙa domin kawo ƙarshen wannan yaƙin. Da alama wannan ne yanayin buƙatar agaji mafi muni a duniya, kuma yana da mahimmancin gaske a yi tunanin gaggauta sake gina wuraren da yaƙin ya daidaita. Har yanzu dai mayaƙan RSF da ma dakarun Sudan duk suna ikirarin samun galabar juna a sassan da ake gwabza yaƙin.
Rahoton da Badamasi Abdulkadir Muktar ya haɗa mana kenan. To daga yaƙin Sudan sai kuma siyasar Najeriya. Yayin da jam'iyyun siyasa a ƙasar ke ta shirin yadda zaɓen shugaban ƙasa na 2027 zai kasance, bisa dukkan alamu dai kawunan 'yan jam'iyyar hamayya ta PDP sun rarrabu kan hanyar da ya kamata jam'iyyar ta bi domin samun nasara a zaɓen, yayin da gwamnonin jam'iyyar ke cewa ba za su shiga duk wata haɗaka ba. Jagoran jam'iyyar kuma wanda ya mata takara a zaɓen da ya wuce, Atiku Abubakar, ya kafe akan cewa yin haɗakar ne zai ba da damar kawar da APC daga kan mulki. A gefe guda kuma wasu jagororin jam'iyyar musamman na kudancin ƙasar na ganin cewa Atikun ne matsalar jam'iyyar. Ga rahoton Imam Saleh.
Rikita-rikitar siyasar jam'iyyar hamayyar ta PDP dai ta daɗa ƙamari ne bayan sanarwar gwamnonin jam'iyyar ta tsame kansu daga duk wani yunƙuri na yin gamin gambiza da wasu jam'iyyun, wanda tsohon mataimakin shugaban ƙasar Atiku Abubakar ke ganin cewa ita ce hanya ɗaya tilo da za a iya bi wajen karɓar mulki daga APC a zaɓe mai zuwa. Wannan sabuwar dambarwa dai ƙari ce akan rikice-rikicen cikin gida da jam'iyyar PDP ke fama da su, ga kuma shari'u jingim a gaban kotu, ga batun Wike da ake ganin ya zame mata ƙadangaren bakin tulu, a barka ka ɓata ruwa garin kar ka a fasa tulu. Sanata Umar Ibrahim Tsauri ɗan kwamitin amintattu na jam'iyyar ta PDP ne, ya shaida mun cewa matsayar Atikun ta son yin haɗaka da mata gwamnonin ta watsi da haɗakar duka na kan daidai.
An yi amfani da ƙarfin gwamnati ana son a ƙasar adawa. Wannan shi yasa su Atiku Abubakar suka ga cewa kamar an ma PDP rauni da yawa, yadda ya kamata a duba a ga me za a yi, shin za ta iya warkewa ko dole sai an barta an sake wani platform. PDP dun Najeriya babu jam'iyyar da ke da structure kamanta.
So magana a ce a batta, to wannan shine hukunci mafi zafi wanda duk ɗan PDP da yake bakan shi. Idan su Atiku Abubakar ko waɗanda suke goyon baya sun amince cewa PDP za a shigo a gyara, to na tabbatar ma gwamnati za su shigo ciki. Saboda ka ina ganin kowa matsayin shi matsayi ne wanda yake da hujja ya tsaya a kan shi.
A cewar Sanata Tsauri, mafita ɗaya ce ga 'yan jam'iyyar.
A zo a zauna a kalli juna cikin ido a gaya ma juna gaskiya abin da ke yiwa a yi shi. A haɗa kai a zo a yi abin da ke dace.
A wace jam'iyya, a PDP ko a ina?
Ina ɗaya daga cikin waɗanda ba su abu PDP. Amma idan har ya kasance abun ba zai yiwu ba, kuma akwai hanyar za a bi a ceci ƙasar nan, duk ɗan Najeriya wanda yake mai hankali zai bi.
To ko ta ya masana suke ganin za a iya kunce wannan kulli? Farfesa Kamilu Sani Fagge, masanin siyasa a Najeriya, ya ce jam'iyyar na da hanyoyi daban-daban da za ta iya bi.
Sabuwar tafiya za a iya yin ta ta fuska daban-daban, ko su narke ko kuma abin da ake kira alliance, wato haɗin gwiwa. Yanzu misali a zaɓen 1964, inda kaga jam'iyyu da yawa suna da riƙe da jam'iyyar su, wasu suka haɗu suka koma NNA, Nigerian National Alliance, wanda su NPC da wasu jam'iyyu su NNDP su Suka haɗu suka yi. Sannan shan kuma aka samu APGA, wanda CNCNC su AG su NEPU su kuma suka haɗu suka yi wancan. Kaga kowanne yana da irin tashi jam'iyyar a matsayinsa, amma suka haɗu suka yi abin da ake kira alliance, su haɗu a yi tafiya ɗaya.
27, abin da ke nufin cewa da sauran kallo, domin idan ma haɗakar ta tabbata za kuma a zo ga batun wane ne ya kamata ya ɗaga tutar jam'iyyar don yi mata taka. A zaɓen 2023 da ya gabata dai, Wike da zaɓen bai yi wa daɗi ba, yayi abin nan da ake kira antifati a yaren 'yan siyasa, abin da wasu ke ganin ya kai jam'iyyar ƙasa kuma har yanzu ta kasa farfadowa. Imam Saleh, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To idan an jima a cikin shirin Hantsi za ku ji yadda wasu 'yan majalisar tarayya na jam'iyyar NNPP a jihar Kano suka gana da shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje.
Dama muna da alaƙa ta kusa tsakaninmu, illa al'amura na siyasa in ya taso akan iya samun bambancin ra'ayi ko da gida ɗaya ake. Kuma muka ga cewa a lokaci yayi na a shiga a tattauna, domin kusan lokacin na siyasar ya kusan fara gabatowa. Kuma kamar yadda aka sani, mun buɗe tattaunawa ne kamar yadda muka ga yawancin shugabanni a ƙasa da kuma a matakai daban-daban ake yi.
A taƙaice dai, kamar wannan gana taku tana da alaƙa da koma jam'iyyar APC kenan.
To a'a, ba wai kai ɗaya tana da alaƙa da koma jam'iyyar APC ba. Lokaci ne na yanzu da ya kamata a tattauna domin kuma siyasar ita kanta da kuma siyasar ƙasar nan.
Sai ku kasance da mu idan an jima da misalin ƙarfe 7:30 agogon Najeriya da Nijar. To har yanzu muna Najeriya, inda shugaba Bola Ahmed Tinubu ya baiwa hukumomin tsaron ƙasar wa'adin shawo kan dukkan matsalar tsaron da ƙasar ke fuskanta nan da ƙarshen wannan shekara. A halin yanzu dai kusan dukkan yankunan ƙasar na fama da matsalolin tsaro iri daban-daban, har ana ganin sun yi wa ƙasar yawa ta iya yakar su a lokaci guda. Muhammad Badaru Abubakar shine babban ministan tsaron Najeriya, ga kuma ƙarin bayanin da yawa Umaima Sani Abdulmumin.
Ya ba da umarni na maganar duk abin da ake ciki na matsalar tsaro a Najeriya gaba ɗaya ta ƙare zuwa ƙarshen wannan shekara, kuma sojojin nan suna ta ƙoƙari, ya kamata a yaba musu. Kuma ana tsare-tsare da yawa, kusan an gaggano matsalolin kuma ana aiki aka, kuma da yardar Ubangiji za a samu sauƙi insha Allah.
An sha yin hakan amma ba a ganin ana cika alkawari.
Man duk wanda zai mana adalci a ɗan tsakanin nan wata 6 zuwa yanzu ya san cewa abubuwa sun canja kwarai-kwarai da gaske. Yanzu Birnin Gwari zuwa Kaduna 12n dare za a bi, Abuja zuwa Kaduna 12n dare za a bi, a Zaria Funtuwa zuwa Gusau 12n dare za a bi.
Ba a tare mutane, kusan titunan da da ba sa biyuwa yanzu duk ana bi.
Kamar rikicin da aka samu a Plateau, shin kun fahimci menene ya haddasa wannan tashin hankali da ya kai ga mutuwar mutane?
Mun san matsalolin, kuma da yardar Ubangiji za mu haɗa hannu da shi gwamnan jihar da kuma sarakuna domin a tabbatar da cewa an sami sauƙi da fuskantar juna da fahimtar juna.
To kamar yankunan Borno da gwamnan jihar yake maganar cewa akwai wasu yankuna da yanzu haka da ƙungiyar Boko Haram ta ƙwace. Shin akwai wani yunkuri na ganin cewa kun maido da yankuna?
In kika duba a Borno, kusan duka local government sun banda cikin Borno fa a da a baya ba sa hannun gwamnati. Aka zo aka yi ta yi, aka yi ta yi har aka gama. To dan 'yan tsiraren wurare a yanzu an ce suna hannun waɗannan mutanen, da yardar Ubangiji za a karɓo su.
Ana maganar ƙarancin jami'an tsaro, kusan sun yi kaɗan. Kana ganin kamar duk da haka za ku iya magance matsalar nan kasancewar akwai ta a kowane yanki na Najeriya?
Eh, gaskiya ne matsalar ta yi yawa, kuma ana dai ta ƙoƙarin ɗaukan mutanen. Duk abin da yake kawo matsala, idan wuri ya shiga matsala muka kwato shi, kuma sai mun bar mutane a wurin Allah su ci gaba da gadin wurin, su ci gaba da tabbatarwa cewa matsalar tsaron bata dawo ba. So muna maganganu da tsare-tsare yanzu na yanda idan sojoji suka je suka gama da wuri suka karɓe shi, za a sami kuma wasu waɗanda za su zauna su tabbatar cewa sun ba da tsaro a wurin.
Kamar akwai yiwuwar za ku ƙara jami'an tsaro ko za ku ɗau sababbin ma'aikata aiki saboda ku tabbatar da cewa kun cimma nasara ne?
Eh, ana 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 ta ɗauka, sau biyu ake wannan abin a shekara, kuma ana ɗauka da yawa. Shi shugaban ƙasa ya ba da dama a ɗauki jami'an tsaro iya wanda za a iya ɗauka, a koyar da su, a ilmantar da su na yanda za su yi aikin cikin lokaci.
Babban ministan tsaron Najeriya Muhammadu Badaru Abubakar kenan. To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 7 saura minti 16 a Najeriya da Nijar. Wannan shiri yana zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC tare da ni Badriya Tijani Kalarawi. Ta gaba cikin shirin za ku je hawa farashin kayan masarufi ya karu a Najeriya. Za mu je jamhuriyar Nijar, amma barmiya da zango a jihar Kaduna, Najeriya, inda a wani lamari mai matuƙar tayar da hankali rundunar 'yan sandan jihar ta Kaduna tana shirin gurfanar da wani ɗan tireda mai suna Muhammad Sani da ke garin Saminaka na jihar Kaduna a gaban kotu saboda zargin azabtar da ɗansa ɗan shekara 8 da haihuwa, abin da ya kai ga yanke kafafun yaron bayan da suka riɓe sakamakon ɗaure su da igiya tare da watsa ruwan zafi, kuma ya turke yaron a ɗaki na tsawon fiye da wata ɗaya. DSP Mansur Hassan jami'in hulɗa da jama'a ne na rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar wato Kaduna, ga ƙarin bayanin da yawa Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Akwai wani mutum ɗan kasuwa mai shagon tireda, wato mai suna Muhammadu Sani, a nan hayin gada Jos Road, Saminaka, a ƙarƙashin ƙaramar hukumar Lere ta jihar Kaduna. Ana zargin shi cewa akwai wani ɗan shi mai suna Abubakar Sani ɗan shekara 8, wanda yaron nan yana duba mu shi wannan mutumin shago, wanda bisa ga bayani da muka samu a yanzu sai yaron nan ya ɗauki biskit wanda bai wuce ₦50 ko 70 ba. Wannan ya sanya shi baban nashi ya samu igiya ya ɗaure mishi ƙafafuwa guda biyu kuma ya watsa mishi ruwan zafi. Wannan ya sanya ƙafa ta ci gaba da riɓewa, ta ci gaba da ja igiya, ta ci gaba da cin kafai, ta ci gaba da cin kafai, har ta kai ga matakin da kafin kafafuwan shi da zuwa sama-sama suka riɓe, sai ya kira mahaifiyar yaron da yake ba sa tare, ya ce mata ta zo ta ɗauki ɗanta. So bayan zuwan ta ɗauki ɗanta ne ta ga halin da ɗan ɗanta yake ciki, ta garzayo da shi wannan asibiti. To wannan ya sanya suka sanar da ita kwamishinan walwala da jin daɗi, ita kuma ta sanar da mu. Sanar da mu ke da wuya ya sanya muka je asibiti muka ga halin da yaron yake ciki. Wannan ya sanya muka je muka kamo wannan mutumi, muna bincike a kan shi.
Har tsawon wani lokaci yaron ya a ɗaure?
Bincike ya nuna mana yaron nan yana tsaure a wannan ɗaki kusan sati 3 har zuwa 4 zuwa 5 a cikin gidan mutumin.
Ba kowa a gidan balle a ceci yaron?
Eh, akwai matar shi wadda take a gidan, wadda ita ma a yanzu haka tana hannunmu, ita ma mun Zafafa bincike a kanta domin yanayi irin na wannan yanayi. Su wannan ya sanya ita ma muka nemo ta domin ta bamu jawabi, tunda inda ɗanta ne ta gan shi a wannan yanayi ba za ta bar shi ba. Kuma rashin sanar da hukuma irin wannan abubuwa ko wasu al'umma mafi kusa shi ma laifi ne wanda ya sanya muka ɗauki jawabanta, wanda in Allah ya da tare dukansu za mu gurfanar da su a gaban kotu.
To yanzu wani hali yaron yake ciki?
Shi yanzu yaron a sanadiyar wannan abu an yanke kafafuwan tunda sun ruɓe, babu yadda za a yi, wanda a yanzu haka yana na asibiti yana karɓar magani.
To shin me zai sa ku gurfanar da mahaifin da matarsa a gaban kuliya?
Ita doka ko da hukunci ne mutum zai yi, ko da ɗan ɗan mutum ne, akwai daidai iya hukuncin da doka ta tanada wanda mutum zai iya yi. Akwai kuma hukunci wanda ya danganci na cutarwa kamar irin wannan, shi ma yaro yana da wannan haƙƙi da in an zalunce shi wanda ya kai ga har irin wannan, hukuma dole ne ta shigo ciki domin ta kare rayuwar wannan yaro da kuma lafiyar shi. So wannan ya sanya dole muka kamo mahaifin, dole zai fuskanci hukunci daidai da abin da ya aikata.
DSP Mansur Hassan kenan, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Kaduna. To a Najeriya, hukumar ƙididdiga ta ƙasar ta ce an samu tashin farashin kayan masarufi a watan Maris da ya gabata daga kashi 23 zuwa kashi 24.23 cikin 100. Farashin kayan miya da shinkafa ga dankali na daga cikin waɗanda suka ƙara tsada a ƙasar. Abdu Halilu ya leƙa kasuwar da ke Abuja, ga kuma rahotonsa.
Ina kasuwar Usai, ɗaya daga cikin kasuwannin babban birnin tarayya na Abuja. Ina ɓangaren masu sai da kayan miya, wanda kuma suna ɗaya daga cikin kayayyakin masarufi wanda aka ce sun ƙara kuɗi a wata na Maris da ya gabata. Ina tare da wani mai sai da kayan miya. Mi ke sunanka?
Sunana Baba Kama Daɗi. Ina sai da su kayayyakin miya, su kayan salad, su arish, duka da kayayyakin gasu da yawa.
Kamar cikin nan kaya mi ya ƙaru?
Gaskiya abun da ya ƙaru ya yi kuɗi sosai yanzu, kamar su taruhu, pepe, yellow pepper.
Kamar shi yanzu jan tashi ɗanye nawa yake?
Da muna sai da shi 1,500, amma yanzu a taƙaice muna sai da shi 2,500 ko a yau. Dankali a yanzu abun da ake sai da shi naira 10,000, da muna sai da shi 7,000, 6,000.
Kamar ya kawo wannan tsada haka?
Eh to, abun da ya kawo tsadan, domin Allah, kamar shi ɗanyen kaya so ba lokacin ne.
Ba wanda ya san nawa aka sai kayan. Kuma muna da wata hajiya da ta zo sayan kayan miya.
Suna na Fatima Babangida Hassan. Ana sayar da basket ɗin tumatir a 6,000, tattasai ma 6,000, sai kuma a taruhu shi ma mai tsada yana kaiwa 13,000.
Da hajiya, a baya nawa kuke sayan wa'annan kayan?
Gaskiya ba sa wuce 3,000, shi kan shi a taruhu baya wuce 1,500.
Me kuke ga kawo wannan tsada haka?
Eh to, gaskiya za mu ce da economic status gabaki ɗaya, ba za dai mu ce dala yanzu saboda shi kan shi dalan yana sauka, amma dai maybe yanayin da ake noma da kuma tsadan kayan noma da kuma maybe seeding da ake siya daga ainihin masu siyar da shi.
Gashi muna ɓangaren masu sai da kayan abinci kamar alkama da fulawa da garin rogo. Muna tare da wani amma nawa ake sai da fulawa yanzu da garin rogo da shinkafa?
To ana sai da fulawa yanzu dai 61,000, garin kwaki ana sai da 70,000, shinkafa ana sai da ita 80,000 zuwa biyu da uku.
Ke sunan malamin?
Zaharaddin.
Me ake ce mun ga abu?
Plantain da kalan Hausa da lemon da avocado da egg.
Ya farashin ya kasance na plantain da kuma na dankalin Hausa?
Plantain dai bon ɗaya muna sayarwa tara 23, 22, 20. Wannan dankali ana sayarwa 2,500 zuwa 3,000.
Kamar da kuma nawa ya kasance?
Da ana sayarwa 15, 2,000.
To na ga kuma citta, ita kuma cittawa?
Da citta ita ma ta ƙara kuɗi. Da akwai na 1,000 amma yanzu ko na 1,000 ma babu. Daga 2,000 zuwa 3,000 abin da ya samu.
Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC daga kasuwar Usai da ke babban birnin tarayya na Abuja a Najeriya.
To da muka je jamhuriyar Nijar, wata ƙungiya ke kira da Rooted in Diversity da ke fafutar ganin ta farfaɗo da wasu tsirrai da kuma iri na shuka da suka kama hanyar bacewa.
Ta haɗa kai da manoma a jihohin Maraɗi da Tilaberi da Doso da ma'aikatar kula da bincike da inganta irin shuka ta ƙasar. Akalla irin shuka da tsirrai kusan 500 ne da suka hada da su yauɗo da karkashi da tamso da gurjiyar kuruga da sauransu ne ake sa ran za a ceto daga barazanar taɓacewa. Dr. Saniya ya Janjona na ɗaya daga cikin 'ya'yan ƙungiyar, ga kuma ƙarin bayanin da ya wa Cima'ila Isufu.
Abin da ya sama gaba shine ya ne za a ba da ƙarfin gwiwa bisa kama iri-iri cimaka waɗanda ake nomawa a gargajiyance, sannan kama kuma cimaka wadda ana amfani da ita ana noma ta amman kuma ta fara ɓacewa. Idan na ɗauki waɗanda ake nomawa kamar su hatsi, dawa, wake, gujiya, waɗanga kamar sun zame mana gargajiyanmu muna noma su. To sannan kuma akwai wasu waɗanda muna amfani da su amma fa sun fara ɓacewa.
To a misali kamar waɗanne tsirrai ne ko kuma irin shuka kuke magana a kai?
Kamar cewa kamar yaɗo ana miya da shi ya fara ɓacewa. Ka ɗauki tafso ba mutum da kama bai san ko menene. Gujiyar ƙoriga ita ma ta fara ɗan ɓacewa. Wani irin gudunmuwa ce ake iya kawo ma ƙananan manoma mata da maza kama masu nakasa waɗanda za a cewa an taimaka musu bisa fannin noman na su amfana da shi.
To a nan me ake nufi da diversity ko diversity? A wani ɓangare ne kuma ake sa ran wannan ya yi aiki?
E, proje ne wanda ya shaho manoman su kan kansu, kan mata kan maza, kan matasa kan dattijawa, kan kuma waɗanda suke nan mutane za a ce hakan ga wanda ba su da wani nakasa kuma kan masu nakasa. Sannan ya zamanto cewa matsayin manomi kamar shi ma an ɗauke shi mai ilimi ne wanda ya san abin da yake yi, za a taimaka mishi amma tare da wa? Tare da mai ilimi ƙwararre na kimiyya.
Kamar kuma suwa-suwa ne ke biye da wannan lamari?
Ƙwararru na ilimin noma kan na zamantakewa kan na komi, ina nihin cewa akwai agronom duka waɗanda suka ƙwararri bisa kamar fannin noman hatsi, fannin noman dawa, fannin noman ko intaya ko fannin noman gujiya, wake, duka wasu waɗannan abubuwa. Sannan kuma da ƙwararri bisa harkar zamantakewa kamar sociolog haka, duk da su ne ake haɗawa sharshar sharshar kamar masu ƙwararri na masu neman ilimi zunzurutun shi bisa fannin abin da ya shahi noma ko zamantakewa bisa al'adar ta noma da komi da komi, su ne duka.
Dr. Sani Hayajan Jona kenan na ƙungiyar Rooted in Diversity da ke fafutuka a jamhuriyar Nijar. Sai kuma labarin wasanni a taƙaice ga Muhammad Abdu.
Idan an jima za a yi ta tabarza tsakanin Real Madrid da Arsenal a Champions League wasan zagaye na biyu a kwata final a Spaniya. A makon jiya Arsenal ta taskara Real 3-0 da Emirates.
Sunana Nasiba Shehu Alhassan Mai Madrid. A yau ne za mu rama ci ukun da aka mana. Za mu kafa tarihin da ba mu taɓa kafawa ba.
Sunana Kaftin Jamila Mai Arsenal. Ni ina da yaƙinin cewa ba uku da muka musu a baya ba. Yau insha Allah za mu musu biyar.
Wannan shine karo na huɗu da za a fafata tsakanin Real da Arsenal a Champions League, inda Gunners ta yi nasara biyu da canjaras ɗaya. Ɗaya wasan na dab da na kusa da na ƙarshe a daren nan shine tsakanin Inter Milan da Bayern Munich. A makon jiya Inter ta ci 2-1 a Jamus.
Sunana Nura Kaka mai Bayern Munich. Ƙarfin wasanmu da muka yi a gida mun samu naƙasu ne daga tsakiya da kuma gabanmu.
Sunana Muhammad Muhammad Paparazzi mai Bayern Munich. To wasan da zamu fito gaskiya zamu fito a da cikin takaici da bacin rai. Duba ga yadda suka zo har arena suka zo suka sha mun ball 2-1.
Wasu magoya bayan Bayern Munich kenan. A jiya Dortmund ta taka Barcelona birki bayan wasa 24 a jere ba doke ta ba dukkan karawa tun daga shiga shekarar 2025. Dortmund ta yi nasara 3-1 a jiya a Jamus, sai dai Barcelona ta kai dab da ƙarshe a Champions League da cin 5-3 gida da waje bayan dora 4-0 makon jiya a Spaniya. Ita ma Paris Saint-Germain ta kai dab da ƙarshe a Champions League a jiyan duk da doke ta 3-2 da Aston Villa ta Villa Park. A makon jiya PSG ta yi nasara akan Villa da cin 3-1 a Faransa, kenan ta kai zagayen gaba da zira ƙwallo 4-3 gida da waje. A Champions League a bana PSG ta ci Manchester City a cikin rukuni da fitar da Liverpool a zagaye na biyu da yin waje da Aston Villa a kwata final.
To.
Gaida Muhammad Abdu wanda zai da ashirin hantsi da labarin wasanni. To masu sauraro, idan ku je shafinmu na intanet bbchausa.com akwai sabbin labarai. Babban labarinmu shine zaɓen Najeriya na 2027, ko PDP za ta kai labari ba tare da yin haɗaka ba? Akwai kuma labarin wasanni, akwai abubuwa shida kan Sudan ta Kudu da yaƙi ke dab da barkewa, akwai farashin kayayyaki a Najeriya hahawa a watan Maris in ji NBS, akwai ciwon zuciya da hawan jini sabbin bukatun iyayen 'yan matan Chibok da Boko Haram ta sace shekaru 11 da suka gabata. To baki ɗaya kuma abin da ya so kenan a cikin shirin wanda Badamasi Abdulkadir Muktar ya haɗa shi. Ahmad Wakili ya sada da ku a gaida sauran abokanan aiki. Ni Badriya Tijjani Kalarawi da na gabatar nake fatan kasancewa da ku nan da minti 30 da yarda Allah a cikin shirinmu na hantsi, sai an jima.